السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara kuma garkuwan kantomomi, Malam Mani, Malam Mummuni, mai girma babanmu kuma shugabanmu mai ba mu shawara, kwamishinanmu, kwamishinan local government chieftaincy, Aya Bakar Garban Ahmad Garban Yandi, mai girma permanent secretary Algon da annan wurin, da yan uwana kantomomi, da ni mai masaukin baki, yan jarida, ina ma kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau rana ce rana ta Narba, Narba ta bawa ranar samu, rana ta farin ciki, ranar da ba zan taɓa mancewa ba a rayuwata, ranar da mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya zo ya kaddamar man da wasu ayyuka guda biyar a wannan wurin, wanda in Allah ya yarda, tun da ana jiran mu, za mu yi abun a hankali da sauri da sauri don mu ƙare mu wuce wuri. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, wanda muka shigo wannan local government din, lokacin da an karo ni nan kaɗai duk wurin bai tsayuwa, hakki ne a wurin nan. Duk wanda a wurin na ce ku ɗauki hoto domin ku ba mu wata 4 ku ga menene za mu iya yi. Your Excellency, ko da nan mun ka shigo nan, wallahi ko stapler ba mu isko wurin gaba, balle mu isko kujera. Kujerar da an ka zannar da ni kawa 3 gare ta. Lokacin da an ka zo za a hand over, sai da an ka jingine ta ga bango sannan na zanna. Ina ta dubaru, ban son in juya in waɗe a gano cewa kujerar nan kawa 3 gare ta. Ina so in tabbatar ma Excellency, aiki ba zai taɓa yiwuwa ba ofis. Waɗanda suka gabace mu ba su saba zama local government ba, suna zama gida, suna mulki cikin mota. To mu mun ga jagoran mu Dr. Dauda Lawal Dare yana aika ƙarfe 3 na dare a ofis. To ya zama dole inda akwai gaba ta sha ruwa, dole nan ta baya za ta sha. Mun ga Excellency da kwamishinonin mu suna zama ofis ƙarfe 9 ta masu ofis. To mu kuma ya zama wajibi gare mu mu zanna ofis. Lokacin da an rantsar da ni, na tambayi kwamishina na, na ce ranka ɗaya ba ni da ofis, a ara min ofis local government chieftaincy in zanna. Ya ce a'a, yi ƙoƙari ka gyara ofis ɗinka, ofis ɗinka shiya ofis. Na ce na yarda da shawarar nan. Na daure da mi da mi da na ga cewa sai mun haɗa ofis ɗin nan mun gyara shi. Yanzu na gyara ofis ɗina da na reception da na PA. Allah ya taimake ni mun ga masu wannan. Yanzu abin da ya rage min, zan yi ƙoƙari a gyara ofis ɗin sakatare da kansiloli, a basu guda, sannan mu shiga kowane darakta ba darakta. Haka za mu ta insha Allah har mu ƙare. Ina so in tabbatar ma mai girma mataimakin gwamna, wata shekara mai zuwa zan gaya mai gayyato mai girma gwamna, aikin local government ɗin gaba ɗaya na ƙare shi insha Allah, ba za a ga ƙasa ba. Sannan yanzu ina son in Allah ya yarda akwai program ɗin da na yi na matasanmu, matashi 100 daidai, wanda za mu ba POS da tallafin 50,000 50,000 kowa. Amma da mun ka je wurin training, dan ba mu ba su shi haka nan ba, sai da mun ka ɗauko consultants ya ba su training yadda za su unwani da shi. Consultant ya nuna mana cewa in wala ba su 25,000 da POS, idan an yi wata 2 shi ya ce zai zagaya min kyauta duk inda koyar bani location ɗin shi. Idan an isko mutum na nan, a cika mai kuɗin shi. In ma ya sa'a ba 25,000 zai samu ba, Allah ɗaya san abin da zai shiga aljihun shi. Sannan abu na biyu da za a kaddamar mu, Excellency, maganin gada Allah ya sa mai girma gwamna ka ba mu duk wata, wallahi ba ƙaramin taimaka mana ba. Muna raba shi ward 11, gashi nan mun kakkasa, za a miƙa ma likitocinmu na ward 11 domin kowa ya kwashi nashi. Sannan abu na uku wanda za a kaddamar min, Excellency, akwai wani bawan Allah wanda shi can ɗan wancan jam'iyyar ya kawo keke napep. To akan an yi rally Gusau, kuma ana ganin cewa bai kyauta ba, don me zai bi ta mai girma gwamna, an ka an shi keke napep ɗin gare. Tunda an ka shi napep ɗin nan, wallahi yanzu ne ki. To na yi ƙoƙari na sai mai napep, ga ta nan, za mu ba shi, za mu hannunta mataimakin gwamnati takardunta ya miƙa mashi da makullinta, mun ba shi kyauta. Inda yana yi ne a biya shi ya biya, to yanzu shi Allah ya mallaka mai da tashi, Allah ya riƙe mai arzikin shi. Abu na huɗu, ranka da wanda za a kaddamar duk da yake sai dai in nuna maka shi saboda lokaci, akwai toilet toilet guda takwas da muke yi.
Guda huɗu mun yi su na mata, ga sunan mai hoton mata. Guda huɗu ga sunan bayan masallaci. Mun yi su ne saboda ko da mun ka shiga local government ɗin, duk inda ka zagaya wari. Na tambayi mata, me yasa ba ku zuwa office? Sun ka ce to ba ma wurin zagayawa balle har su zo office. Na ce to da hujja, insha Allah za a gyara muku. Mun yi toilet guda takwas, guda huɗu mata, guda huɗu maza. Abin da ya sa mun kai hoton mata da hoton maza, nan garin yawanci wani program da aka yi na NGKS nan aka zuwa, mata na yi da maza. To kaga kowa sai inda zai je zagaya, ba za a koma mana baya ana mana bayan gida ba. To wa'annan abubuwan nan kaɗai su ne za a kaddamar muna yanzu. Ina son amma kaddamarwa ta farin a kaddamar da NAPEP. Idan an kaddamar da NAPEP, sai a kaddamar da POS ko guda 10. Kuma mai girma kwamishina shi ma ya kaddamar da guda 10. Mai girma Algon ko Famsa ya kaddamar man da maganin nan, sai kuma Excellency a buɗe ma office a sa min albarka. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai girma kwamishinan local government, Alhaji Ahmad Yandu, shugaban karamar hukuma mulki na Gusau YGB, sauran shugabannin ƙananan hukumomi da executive secretary na ZEMA, iyayenmu Ambassador Ahmad, manyan-manyan 'yan siyasar mu na Gusau local government da matasanmu, jama'a, assalamu alaikum. Na farko, a madadin mai gidana Dauda Lawal Dare, muna godiya ga Allah da ya ba mu ikon zaɓo Injiniya Yahaya Garba YGB a matsayin kantoman Gusau, domin irin gani da aka karɓe shi, ko da yake Nanu ya ce ciyaman ne. Ina Nanu? Nanu ya ce ciyaman ne. To ila Nanu bulo ya sha ruwa ko? A madadin mai gidana da kula Lawal Dare, ina nan tsaye domin in kaddamar da ayyukan alheri da Honorable Engineer Yahaya Garba ya aiwatar a karamar hukumar Gusau. Gaskiya ina tare da farin ciki da abun da mai gidana yake yi. Dauda kamin ya yi abu sai ya yi hangen nesa. Ba Yahaya, Injiniya Yahaya Kantoman Gusau, ba ƙaramin daga aka sha ba. Duk da haka nan ya daure ya zaɓo shi. Allah ya saka mai da alheri. Domin ƙaramar hukumar Gusau ƙaramar hukuma ce wadda kai uku ko huɗu irin namu ƙanana, kuma gashi ya iya haɗa kan matasa da uwayenmu da 'yan siyasa. Yahaya Garba, Allah saka mana alheri. Ayyukan alheri da ya soma kuma, Allah ya bashi ikon ci gaba da yi. Na sani lokacin da aka kawo shi nan, kamar ya faɗa, babu wurin zama, babu wurin tsayi, ko ina haki ne. Cikin ikon Allah gashi ya iya managing, ya yi abin da yake iyawa, kuma har ya riƙe mutane, kuma har ya iya abubuwa na alheri. Allah ya baka iko ka ci gaba. Kuma maganar kantoma, Nano ya ce ciyaman na, ni ma ina ba da goyon ba 100%. Da wanda nake cewa jama'a Gusau da matasa, gwamnatin jihar Zamfara ta kuce. Can da ana yi kuna kallo kuna hange, yanzu ku aka wa, ku ake wa, ku ake wa. Mun kuma da ai daga yamma muka baro mutanen mu muka riƙa ku, wallahi mun san kuna iyawa ne kuma kuna mai da biki, domin kun yi ta mana biki ɗaya, biyu, uku, kuma shi samu tsaya muku biki. Da fatan Dr. Dauda Lawal Dare, Allah sa ya wanye lafiya, Allah ya ba su nasarar mulkinsa, Allah kan kaddara duk abubuwan da ba su yi ba ya yi. Da wannan nake cewa za a ba da wannan dama a madadin yayi domin in ba da keke napep ga wanda Allah ya ba. Saboda kuka jiya.
Ta alhamdulillah, jawabi kenan mai wake da shi ne Zamfara. Sai ka zo ka anshi wannan makulli na maki yake wa
Ka ba mu. Ga wani ga wawaji.
Ya ba da keken napep a wannan mutane da shi wanda shi ne wanda aka faɗa halayen shi na kirki, wanda wani abu ya gifta haka shi kuma ya biya da buƙatarsa. Da fatan Allah ya ba shi dama ka yi haɗe wanda ke kuma kai ma ka ba wa mutane.
Nuna mana kaya.
A madadin mai gida na wanda nake wakilta a nan kan buɗe wannan ofis wanda kanto mai ƙoƙariya, masha Allah, ciyaman na Gusau Local Government ya yi, ya gyara, ya yi kyau kamar haka, saɓanin kwanan baya ko shekarun baya, duk kwantomi da an kai ba wanda ya kuma mai gyara wanda sun ta sa wanda ya.
Jami'an tsaro sai